Mutanen wajen ma dan dariya suke masa, ce Allah Alhaji wane Alhaji ne ma. Oh, to insha Allah za mu tafi asjud. A'udhu billahi samii'il alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wa la'natullahi da'ima ala a'da'ihim min al-awwalin wal akhirin. To yanzu za mu ci gaba da abin da ya shafi a hadisu Ahlul Baiti akan a amalun nabi sallallahu alaihi batun sujuda ko jiya mun yada zango a nukuda ta 28 wadda sharhinta ne za mu tashi, wanda ake cewa wala ya kafa. Bari mu taso daga kan nukuda din. Daga Halbi Anas Sadiq alaihi salam kala ya ce sa'altuhu, Halbi ya ce ya tambaye shi, ya tambaye wa Imamu Sadiq anir rajuli akan menene hukuncin mutum yusalli alal bisat, yana sallah akan wanda yake sallah akan kafet, allura wa sha'ar ko shimfiɗa ta sha'ar gashi, wa tanafis sha'ar kamar irin su buzu, wa tanafis da kuma daddumomi. Kala sai ya ce la tasjud alaihi, kaka sujada akan tanafis ko dadduma ko kafet, wa in kumta ko da ka tsaya alaihi akansa, wa sajatta alal arkai sujada akan ƙasa. Fala ba wa in qumta alaihi, amma in ka tsaya a kansa ne kawai, wa sajadta alal ardi kake sujada akan ƙasa, fala ba asa, to ba matsala. Wa in basatta alaihi al hasid, in kuma ma ka ɗauko tabarmar kaba ka ɗora a kai, wa sajadta alal hasid, sai kake sujada akan tabarmar kaban, to ya ce fala ba asa, shi ma babu matsala. Tambarin jiya mun karanta raji'i a abin nan almasdarul sabiq ya ce mana na wancan lamba ta 50 jiya da muka kawo. To shikenan sai ce mana wala ya kafa ala mallahu adanal ilmami, sai ya je ke ce mana wannan ba zai ɓuya ba ga wanda yake da adanal ilmami, mafi karanci na fahimta ko mafi ƙarancin ilimi ko mafi ƙarancin ganewa, ba ko da ko mun ƙarancin ganewan mutum, to ba zai ɓoyan masa ba in dai mutum yana da adanal ilmami bi kutubil imamiyya, kaɗan yana da ɗan leƙe kaɗan a cikin abin da ya shafi littattafan imamiyya wa ahadithul a'imma da hadisai na imamai a a'immatu Ahlul Bait alaihi, hadisai na a'immatu Ahlul Bait alaihi wasallam, Allah ya tabbata gare shi cewa bai buyan masa ba. Inna ahadithahum, cewa su hadisansu alaihi wasallam, amincin Allah ya tabbata gare, musannadatun ila nabi, har annabi hadisin su in suka faɗa to annabi ne ya faɗa. An lura tunda yin imami ya faɗa zai ce ya ji daga babansa, babansa ya ji daga babansa, babansa ya ji daga babansa, baban nasa na ƙarshe ga ya ce daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to ko mun ƙarancin fahimtar mutum, ko mun ƙarancin ganewa da itila'at na ilimin mutum a cikin littattafan imamiyya da hadisan ahlul, ya san cewa hadisan imamai muttasili ne a gane ko musannidatun, ana danganta ko musannadatun mai dangana ce ila nabi zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam bi sanadin wahid, da sanadi ƙwaya ɗaya, wa huwa shine innal Imam alladhi yarwi, cewa imamin da ya yi ruwayan ko yurwa anhu, imamin da alladhi yurwa anhu hadith, imamin da aka rawaito hadisi daga wajensa, shi kuma zai ce rawahu an abihi, ya rawaito daga mahaifinsa, an abaihi, daga mahaifinsa alaihi wasallam, amincin Allah ya tabbata a gare su, an annabi, su kuma zuwa ga annabi sallallahu alaihi wa sallama. Mathalan, misali, yarwi ko haka ne, yarwi Ja'far bin Muhammad an abi, misali a ce Ja'far dan Muhammad Baqir kenan, ya yi ruwaya daga babansa Muhammad Baqir ko bin Ali dan Ali Zainal Abidin, an abihi Ali Zainal Abidin, shi kuma daga babansa wa Ali bin Husaini. A ka gani ko Ali bin Husaini shi kuma ya yi ruwaya daga babansa an abihi wa Al Husaini bin Ali, Husaini dan Ali shi kuma ya yi ruwaya an abihi daga babansa wa Ali bin Abi Talib alaihi salatu wassalam. Shi kuma Ali dan Abi Talib daga ina? An Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa ali Muhammad. To yake to wa qad sarraha bi dhalika a'immatu ahlil baiti alaihi salam. A imaman Ahlul Baiti sun bayyana mana haka cewa su in ka ji magana daga bakin su to ka ce annabi ne ya faɗa. An lura? To shine. To saboda haka fi mawatin sun bayyana mana a gurare muta'addida kathira, gurare ababen kirgawa, kirgen ma da yawa.
A ƙirga su ba da gomomi ba da ɗaruruwa ba, da dubunnai ko miliyoyi, guraren da a'imma suka yi magana. Fala ya baka idan, dan haka fala ya baka raibun, ya ce fala ya baka idan, dan haka fala ya baka raibun, kokonto ba zai zamo ya ba wani sauran kokonto, bari mu ce haka, limutawahimin, ga mutumin da ya ɗimutu fi isnadi a hadisi, a wajen sanadai na hadisai, fa ya za'amul irsal, yayi zaton wai irsali, wai hadisin mursali ne zuwa ga imami. A'a, misali aka ce Imamu Ja'far ya ce, sai a ɗauka wani ne ya gaya masa, an lura cewa ya taɓa ji daga annabi. A'a, wanda ya gaya masa ɗin nan halifan annabi ne, wanda ya gaya masa halifan annabi ne, imami ne ma'asumi. Babu haka ba batun mursalin hadisi daga bakin abin da ya shafi imami. An lura, ka san akwai mursali akwai marfu'i. An lura, to duk ba batun wannan, musnadi ne har ga annabi. An lura, to shikenan. Sai ya ce fiha fa ya tarkuha wa ya tsarauha, balandane mutum ya ce ba ruwansa da hadisin, wa ya tsarauha ko ya jifi da ita. An lura, ba zai yiwu ba. Wal iyadu billahi, ce ya ce Allah ya kiyaye, haka suka ce, Allah ya ce Allah ya kiyaye ya zama haka. Min ajali zalika, ya ce to saboda haka wa qad sarrahu bil zumi sujudi alal ardi, dan haka ne suka bayyana mana da cewa da lazam, suka bayyana mana lazamcin sujuda akan ƙasa, wa ajza'iha, da kuma ɓangarorin ƙasa, wa nabatiha, da tsirran ƙasa, illal ma'akul, suka ce sai in ka cire wanda ake ci, wal malbus, da wanda ake sawa, wa butlanas salat, suka bayyana mana kuma da bacin sallah, ma'a sujuda ala ghairiha, in aka yi sujada akan wani abu ba ƙasa ba. Walaysa zalika rayan, kuma nan ba ra'ayi ba ne min indi anfusim, ra'ayin kashin kansu zuwa imma, ba ra'ayinsu ba ne. Ma yantiquna anil hawa, bari mu yi jami'i yi da wani ya ce gadar laga fara kaji ma ko aya bai iya ja ba, a'a ni ne ƙari. Ma yantiqu anil hawa ko to in na dunkule har da annabi da su gaba ce ma yantiquna duka a imamai ba sa furci dan san ransu ko su yi aiki dan zaɓin kansu. Yanzu inda ɗaya ne daga cikin a'imma aka gaya masa wannan hukuncin, zai gida ne ya ji mai Allah zai ce a yi, in ƙarya ne ce a wannan hukuncin da ka faɗa ai ba haka ba ne. So nawa ana zuwa gaban Imam Ali in an kawo batu, ba akwai mutumin da ya taɓa zuwa ba wajen Imam Ali, ya na farko Imam Ali sadaka yayi, ina jin ko dinari ɗaya ne ya ba da, tunda an ce in kai Allah zai baka 10, sai aka turo manzo Allah ya turo wani mutum da saƙon abin da aka za ka Imam Ali da guda 10 ne, sai ya ware ɗaya. Ina ba Imam Ali ya ƙirga ya ga tara, ce a ba na ba ne, ni na 10 ne. Eh, mutum ya ce jaraba, to gashi daman 10 ne. An lura, to haka nan ma an kawo hukunci na ƙarya da ba daidai ba, Imam Ali ya ce a ba haka ba, ai kaza kuka yi, ya za a ku yi kaza kuma yanzu ka zo ni ka zo ka ce min kaza, shi ma haka. Ka lura, to kamar haka. To saboda haka su ba su abu bisa ra'ayin kansu, in ka sun yi abu Allah ne ya ce. Bal rawau, an rawaito zalika hadithan, wannan hadisi sahihan ingantacce ne, wa sarihan kuma a fili, an rasulillahi, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wahum, su Ahlul Baiti, ka safinatu nuhi, su ba daidai suke da safinatu nuhi. Duniyar nan duk ruwa ne, kuma ana cikin ruwa, kuma ruwan ya ciwo jama'a, musamman a halin da ake a ciki, duk kowa habu yake kira. Ya ruwa ya ciwo jama'a ana ta kiran habu, kuma halaka ce. Duk ne ya kira habu to halaka zai. An lura? To ga Ahlul Baiti su ne masu tsamar da mutane daga ruwan da ya ciwo mutane zai kiran habu. Ba haka wasa suke cewa ba? Yawwa, ruwa ya ciwo mutane ko? To duniyar nan gaba da ruwa ce, kuma ruwan nan ya ci jama'a ana kiran habu. To ga masu ceto su ne a safinatu. Lokacin annabi Nuhu da aka fara kiran habu ya agai? Yawwa, amma wanda ya hau jirgin ya tsira ko bai tsira ba? Yawwa, har ma dan annabi Nuhu yana kiran habu. Allah ya ce inna bani min ahli wa innahu adakal haq, ko aka ce masa a innahu laysa min ahlika innahu amalun ghairu salih, bai ce ta kiran habu. A haka yana kiran habun ya ci kumfa ya mutu. Ko ba ku lura ba? To kaga a nan aka ce mana iyalan annabi su ne Ahlul Bait, duk wanda ya fara kiran habu to ga zabinatin najaba babu kira habu ba daɗi ko? To shi kenan, Allah ya raba mu da kira habu ɗin nan. To shi kenan. To saboda haka sai ya ce mana wahum ka safinatu nuhin, su yanda kaga safinatu nuhin haka suke ko? To shi kenan.
Mana wani magana ya baka ko kana kiran habun ne? Yawwa, ai kaga in dai ka toga jirgi. Yawwa, yawwa. To shikenan yake mana marrake baha naja, wanda ya hau ya tsira. Yawwa, zaka ji shiru. Yawwa. To shikenan, wa man takallafa anha garika, duk ko wanda ya saba mata to ya dulmiya. Ya ta kiran habu ana na gaji shiru, sai habu habu da lazza. Yawwa, wanda ya mutu yana kiran habu sai habu habu, daga habu habu sai lazza kuma ko. To Allah ya kiyaye mu. Sai na kuɗa ta 29 ko, wa an sadiq alaihi salam, daga Imamu Sadiq aminci Allah ya tabbata a garshe yake cewa as-sujudu ala al-ardi faridatan wa ala al-khamrati. Sujada fa akan ƙasa wajibi ne, sai wa ala al-khamra bi ma'ana au ala al-khamrati. In babu arad ayi sujada akan khamra to wajibi ne, ko ai akan ƙasa ko ai akan al-khamra. Menene man khamra? Khamrati karamar tabarma gaba ko? Yawwa, to shine ya ce mana ga lamba ta biyu ya kawo a kafi, ya kawo wani aka samu wani hadisi jizi'i na 3 shafi na 331, war rasail jizi'i na abin da ya shafi a 3 shi ma ko shafi na 593, anhu daga shi Imamu as-Sadiq din, wa anil ilalil shara'i, akwai littafi na ilalil shara'i shi ma ya kawo shi. Sannan ya ce sai atil kalamu fil khamrati fantadu khamra ɗin in baka san wa ma adra kamal khamrati, ya ce sai atil bayani anil khamra fantazir, za mu kama bayani akan khamra dan jira nan gaba, ya ce za a zo kanta in ana ta khamra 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 ko aqulu. To mai littafi zai ƙara sharhi yanzu, shi ma ya tumba zai kawo mana nasa magana. Mai rubuta littafi ya ce rawa hadal hadisi, ya ce ni nan ina ya ce an rawaito wannan hadisi fil bihari, a cikin Biharil Anwari juz'i na 85, an kitabil ilal, daga kitabul ilali, hakaza haka yake: as-sujudu alal ardi, sujuda akan ƙasa, faridatun, farilla ne, wajibi ne, wa ala ghairiha sunna, sujuda akan abin da ba ƙasa ba shi kuma sunna ne. An lura? Ina ahli sunna, wace sunna to? Eh, sujuda akan ƙasa farilla, akan abin da ba ƙasa ba sunna. To ina za a sunna sallaka kwa? Na'am. Wa zahiruhu, zahirinsa, inna sujuda ala al-ardi, sujuda akan ƙasa, fardun min Allah, farilla ne daga Allah jalla wa azza. Ka gani ko mai girma da buwaya. Wa sujuda ala ghairi al-ardi aw ala al-khamrati, ya ce mimma sannahu ar-rasul. An lura? Sujada akan abin da ba ƙasa ba shi kuma yana daga cikin abin da manzan Allah ya sunnanta. Daman me ake tabbatar da sunna? Hanya nawa ne suka ce? Uku. Da me da me ma? Annabi ya aikata ko bai magana ba, ko ya ce a yi ko kaga shine sunna. To shine akan abin da ba ƙasan ba shi ma annabi ya gani an yi bai hana ba, kuma shi ma an kawo mana an ce ya yi sujuda akan gairar ardi, amma me min yawa min nabatiha. An lura? An gane abin da ake nufi? To shine. To saboda haka a shine sai ke ce mana ya'ani in ba gane ba abin da ake nufi, innal ladhi sharra'a bis sujudi awwalan, wanda ya fara shar'anta sujada na farko ko min Allah, daga Allah ta'ala, huwa as-sujudu ala al-ardi, shine sujada akan ƙasa faqat, ita kadai. Wa amma sujudu ala nabati, amma sujada akan tsirrai, aw ala khamrati, ko akan khamrati tabar makaba, allati hiya aidan, wadda ita din har wala yau minan nabati, ita ma dai duk tsiro din ce, id hiya masnu'a, amma ita an riga an san'anta ta. Ai masu sana'a tabarma suke yin ta ko? To an san'anta min sa'afil nakali, daga kabar dabino. An lura? Fa huwa tarkhisun, shi kuma wannan tarkhisi ne, rukusa ce a gani ko, wata sahilin da kuma sassabci min Allah, daga Allah ta'ala. To kaga ashe shi din ma mayan duk annan hawa ta aiki a ko yawwa, min Allah rukusa ce daga Allah ta'ala madaukin sarki, bilisani nabihi, ta harshen annabinsa al'azam mafi girma, sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idan da amince Allah ya tabbata a gare shi da iyalansa tsarkaka. Wa bi ibaratin ukhra, ta wata hanya ta daban kuma, ilhaqu nabatul ardi bil ard, Ta wani ɓangaren ma ana riskar da nabatul ardi bil ardi fi hadha hukuma, wannan hukunci abin gannan ilhaqu nabatul ardi bil ardi. Ta wani ɓangaren ana ilhaqin tsiro na ƙasa da ƙasa ɗin, an lura ko? A wannan hukunci aka ce mana sunna, shi ma sunna ne. Wa yashhadu li hadha ma'ana, kuma ana kawo mahallin shahid a wannan ma'ana taqayyidun nabi, irin kama a ce takaituwar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, wa taqayyidus sahaba, da kuma takaituwar sahabbansa bis sujudi alal ardi, da sujada akan ƙasa, wa ajza'iha, da ɓangarorin ƙasa, min alhajari, kama da kan dutse, wal hasa, da tsakuwa, wal ramli, da rairayi, wa turab, da turbaya, awwalan, daga farko, kama ta kaddama, kamar yadda ya gabata. Sun marukhisa, sannan sai aka yi mana rukusa ko rakasa lahum bis sujudi, rukhisa lahum bis sujudi, sannan aka yi musu sauƙi a cikin sujada alal nabati, a iya yi akan tsiro. Wa minha, daga cikin tsiron nan akwai alkhamratu, an lura ko? Thaniyatan, haka ne, wadda take ita ce hukunci na biyu. Ya kawo lamba. A ina aka samu wannan hadisi? Rawa Buhari ko rawa ruwiya fil Bihari, an kai a cikin Bihari juz'i na 85, shafi na 158. An majalisi Ibn Shaykh bi isnadihi an Jabiri anna nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ada maridan, cewa wata ran manzon Allah ya je duba wani mara lafiya, fara'ahu yusalli ala wisadatin, sai ya ga yana dora goshi akan wisada, ita ce fulo, yana sujada akan wisada, akan filo. Fa akhadha, sai manzon Allah ya ɗauke filon, farama biha, ya jefar da ita gefe. Wa akaza udan li yusalli alai, sai mutum ya ɗauko wani sanda li yusalli alai, ya dinka sallah akai. Fa akhadahu, manzo Allah ya kuma karɓe sandan, farama bihi, ya jefar da shi. Wa qala, sai ya ce al ardu, kai sujada akan ƙasa, in istata'ta, in zaka iya, wa illa, in ba za ka iya ba, fa aumi ima'an, kai ima'i, fa aumi ima'an, an lura, waj'al sujudaka akfadu min ruku'ika, sai ya zama sujudaka ta fi ƙasa ƙasa akan ruku'inka. Me ima'i? Na'am, yawwa, sallah a zuci ko? Kamar yadda nake a haka ɗin nan, in yi iqama, in ta da sallah, ina haka ɗin a haka zan sallah, in karanta Fatiha, in karanta sura, sai in ce Allahu akbar, na yi ruku'u, sai in ɗan yi haka, sami Allahu liman hamida, sai Allahu akbar, na yi sujada, sai in ɗan yi haka, na ɗago, Allahu akbar daga sujada, Allahu akbar, na koma sujada, Allahu akbar. An lura, ima'i kenan. Akwai kuma inda ima'in hakan ma ba zai yi ba, ima'in kam za ka yi, sai dai da ido, Allahu akbar, ganin ka ya ɗan yi ƙasa, sami Allahu liman ya kona, Allahu akbar, ganin ya yi ƙasa sosai, domin in ka ɗanyi wata safa ƙila a gane sallah kake, kuma ƙila su ba za su fahimta ba, kuma ƙila in za a yi ta bayani. Yanzu misali ka hau mota daga nan za ku je ko da ɗan batta ne, a ce an kira magarba daga nan, ko kuma direban ya ce shi ba zai tsaya ba, kai kuma da alwalarka, ko ana fita da wani kawai sai ka ce Allah, kai sai ka za ka iya kama a fili, saboda me? Ta me za a yi? Yawwa, tunda kaga na farko motar ma hanyar ɗan batta gaba take kallo, kaga ba gaba take kallo ba ko? To amma kuma hukunci ya baka dama kai sallar magariba ka har da isha'i, an lura? To balanta ne hanyar Lagos. To kuma kaga akwai mutanen da ba su gane addini ba, sai su ɗauka dole sai direba ya tsaya. In an hau motar su an kwanko a dinga shegu an nan ba sa tsaya a yi sallah, shi dole sai mun je Lagos za mu yi sallah, sai wajen 12 rana za ka yi sallah asuba. A kai dai daman da yake 12 ne yasa baka da baka san, an lura? Amma in kana biyayya da imamai 12, ai ba za ka zamo haka ba ko? Mutum za ka yi alwalaka in za ka hau mota ba Lagos ba ko ina za a wani lokacin da za a tsaya da za a tashi zai kai lokacin har mu je gun da za a yi hutu kafin lokacin wata sallah ya zo. In amsa eh ne, ko ka hau ba alwala ba matsala. Amma in amsa a'a ne, tun nan da man misali a ce za ku tashi 12, kuma sun ce ba za su tsaya a ko ina ba sai sun je Abuja, yaya azhar ta yi gobe da ba? Kaga tun nan sai kai alwalarka, an kama hanya wajen Zaria fa aka eh, kuma in azhar da za eh, kuma ta yi yi mana me yi ne ce ta yi, kawai kai nutsuwa ake nema da gare ka. To.
To kaga kai in ka yadda ka imani da haka, to kaga kana daga cikin motar nan ana kama hanya, kaga ƙarfe 1 ta yi, sai ka yi iqama ka fara sallolinka, sai dai su ji ka yi shiru. An lura? Isa daman in ka shiga mota ka saba da ɗimi da ba da labari na kusa da kai da sauransu. Saboda menene? Kila lokacin sallah zai yi, ka fara sallah wani ya taɓo ka, ya ce za a ci gaba da labari. To yanzu ka tsaya za kai kuma an ce la tabdulu amalakum. Amma in daman can kai ba surutu kake ba, kila ma suna tashi ce malam da baka magana, ce to ya za a yi dama da carbinka a hannu, kila suna gani da dan carbinka a hannu kana ja, kila kai ana ku ƙyale Ustaz wurdi yake a roƙa mana Allah ya kai mu lafiya. Yan wato lafiya lau haka muke so. An lura? To kaga da lokacin sallah ya ma sai kai sallar ka ba su san ma kana sallah ba. Ka gani in an je wajen sallah kuma sun yi alwala su ga masallacin sai baka bai a ce wannan fa arne ne. Ka san mutanen ko tunda muka to bai sallah ba, to sai dai a yi ta haƙuri. In ka ga dama an ka sauka, amma wannan ban gani a rubuce ba, ban gani a fiƙihu ba. An lura? Kai ne dai in ka ga dama in za ka yi musu matsala ka rarrashi zuciyarsu sai ka yi nafila tare da su, amma ba dan wai kana shakkun wancan sallar taka ba ta yi ba. An lura? In kuma daidai lokacin ka gama ne a cikin lokaci, daidai lokacin da aka tsaya ƙarfe 1 ne daman ka gama sallah azhar da ka ɗauka sai an je Abuja tsaya, suna zuwa Kaduna ka sun tsaya, kuma sai aka tsaya daidai lokacin mukutarin sallah yana nan. To kaga nan ma kana iya yin sallar ka tunda a cikin lokaci ne. An lura? Amma da duk da haka dai baka da shakku akan wancan da kai. An lura ko? To wannan dai duk dan a fita lafiya ne da mutane, ba wai abin nan ba. An lura? Ina ne muka tsaya? Yawwa, mun zo inda za mu yi da zango mu koma mu maimaito. Yawwa, to shine. Yawwa yake cewa fala wala ya kafa, bai buya ba ala man lahu adanal ilmami, ga wanda yake da mafi ƙarancin ma fahimta bi kutubul imamiyya, a cikin abin da ya shafi littattafan imamiyya wa ahadithu a'imma, da hadisai na imaman Ahlul Bait alaihi salam. Duk ma abucin karanta shi ko ya yake, shine adanan ilmami, ko ya yake kuma duk komun ƙarancin fahimtar sa akai, to bai buyan masa cewa hadisan su inna ahadithihim, cewa ahadithahum hadisan su alaihi salam musnadatun ila nabi, abin danganta ce har ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Baka jin hadisin da ba na annabi ne daga bakin imami. An lura? Sallallahu alaihi wasallam. To shikenan ya ce bi sanadin wahid, da sanadi ƙwaya ɗaya, wa huwa shine innal Imam, cewa shi Imam alladhi yurwa anhu, wanda aka rawaito alhadith anhu, hadisi da ya gare shi, rawahu an abi, shi ya rawaito hadisin daga mahaifinsa, an abaihi, mahaifinsa kuma daga mahaifansu alaihi wasallam, mun Allah ya tabbata gare annabi, tun daga annabi sallallahu alaihi wasallama. Masalan misali kace ya yarwi Ja'far bin Muhammad Sadiq bin Muhammad Ja'far Sadiq dan Muhammad Bakir ya rawaito hadisi daga Muhammad bin Ali Bakir kenan, Ali bin Husaini, a gani ko? Shi kuma an abihi Husaini bin Ali, an abihi Ali bin Abi Talib alaihi assalam, shi kuma al'anin an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Haka hadisan su yake zuwa. Saboda haka hadisan su musnadi ne. An lura ko? To shine sai yake ce mana abin nan a wa qad sarraha bi zalika a'immatu Ahlul Baiti, a'imma sun bayyana hakan, amincin Allah ya tabbata a gare su, fi mawatinin muta'addida, a gurare abin lissafawa kathira, lissafin da yawa, ba ana ba gomomi ba, ba ɗaruruwa ba, ba dubunnai ba, miliyoyi sun kawo bayanai. Fala ya baka idan raibin, saboda haka ba za ba sauran kokonto li mutawahhimin, ga mutumin da yake cikin ɗimuwa, fi isnadi ahadithihim, akan sanadi na hadisin su. In aka ce Imam wani ya ce kaza, in dai ta tabbata shi ya faɗa, baka da buƙata ka ce to shi kuma daga waye jiyo? Ai mun san mu ji hadisi mun sanadi har ga annabi. An lura? To wannan ina ji yana da wani dan sanadi a ƙwaƙwalwa. An gaji mutum ya haka ko yana da wani sanadi a kwakwalwarsa, shi ne zai rinka inkarin hadisan iyalan gidan annabi. To shikenan. To sai ka ce mana fa yatrukuha, balle mutum ya batta. An lura? Fa yatrukuha, barin abu shine ka ji baka yi aiki da shi ba. Wa ya tsaroha, balle ya jifa da shi. Ka gani ko? Shine tsara. Wal iyadu billah, Allah ya kiyaye. Min ajali zalika, to dan wannan ne ma ya ce wa qad sarrahu bi luzumi sujudi, suka bayyana mana da lazimcin wajabcin yin sujuda alal ardi wa ajza'iha, da ɓangarorin ƙasa, wa nabatiha, da tsirran ƙasa, illal ma'kulu, banda na ci, wal malbusu, da nasawa, wa butlanus sala, suka kuma bayyana mana bacin sallah ma as-sujudu ala ghairiha, tare da sujuda akan abin da ba ƙasa ba.
Wa laysa zalika ra'ayan, kuma wannan ba ra'ayi ba ne min indi anfusihim, na kashin kansu suwa imma ba ra'ayinsu ba ne suke faɗa, bal rawau, sun rawaito ne zalikan hakan hadisan, hadisi ne sahihi ingantacce, wa sarihan kuma sarahatan an rasulullah, daga manzon Allah. Wahum su kasafi na Nuhi, kaman jirgin Nuhu ne, marraki baha, wanda ya hauta naja, ya tsira, wa man takhallafa anha, wanda ya saba, gharika, ya dulmiya a ruwa. Allura wa an Sadiq, daga Imam Sadiq alaihi salam ya ce as-sujudu ala al-ardi faridatun, sujada akan ƙasa fa farilla ne. A gani ko? Aqulu, sai ya ce ko na yi tsallake faridatin yawa, aw alal kamra wa alal kamrati, ko sujada akan abin da ya shafi kamrati. Aqulu, ya ce mai littafi ya ce ina cewa rawa hadal hadisi, an rawaito wannan ko ruwiya hadal hadith, an rawaito wannan hadisi fil Bihari, a cikin Biharin Anwar, juz'i na 85, an a kitab ilal, daga littafin Ilal Shara'i, hakaza yanda ka ji shi nan: as-sujudu ala al-ardi faridatun, sujada akan ƙasa farilla ne, wa ala ghairiha sunna, sujada akan abin da ba ƙasa ba kuma sunna. Wa zahiruhu, a zahirinsa, inna sujuda ala al-ardi, shine cewa sujada akan ƙasa fardun, farilla ce, min Allah, daga Allah jalla wa azza, mai girma da buwaya. Wa sujudu ala ghairi al-ardi, sujada akan abin da ba ƙasa ba fa, awul khamrati, ko khamra, mimma sannahu rasul sallallahu alaihi wasallam, yana daga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta. Yani innal ladhi sharra'a bis sujudi awwalan, wanda ya shar'anta shari'a farko, min Allah, daga Allah ta'ala ne, huwa sujudu ala al-ardi, shine sujuda akan ƙasa faqat kadai. Wa amma sujudu ala nabati, amma sujuda akan tsiro, aw alal khamrati, ko akan kamra, allati hiya aidan, wanda ita din ma kanta minan nabati, daga tsiron ne, hiya masnu'a, sai dai ita an san'anta ta ne. Ka gani ko? Min sa'afil nakali, daga kaba ta dabino, allura wadda nan mafi yawa an fi cewa kabar raƙuma. Fa huwa tarhisun, wannan ya ce wannan sauƙi ne, rangwame ne, wata sahilin da kuma sassauci, min Allah, daga Allah ta'ala, bilisani nabihi. To kaga dai ashe ba annabin ba ne kenan ya kiyata shi ma dai Allah ne. Bilisani nabihi, tashin annabin sa al'azam mai girma, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa bi ibaratin ukra, ta wani ɓangaren kuma nuni na daban har wala yau yake cewa ilhaqu nabatul ardi, riskar da tsirran ƙasa, bil ard, da ƙasa. Wa hadha al hukm, wannan hukunci sunna ne. Yace wa yashhadu li hadha al ma'ana, kuma ana kawo mahallin shahid, ya isa shaida ga wannan ma'ana. Ya taqayyidun nabi, taqaito manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, wa taqayyidus sahaba, da taqaituwar sahabbai a ridwanullahi alaihim, bisujudi ala al-ardi, sujada akan ƙasa, wa ajza'iha, da kuma ɓangarorin ƙasa, min alhajar, kama da kan dutse, wal hasa, da tsakuwa, wal ramli, da rairayi, wa turabi, da turbaya, awwalan, da farko, kama ta kaddama, kamar yadda ya gabata. Kuma thumma rukhisa lahum, sannan aka yi musu rangwame, bis sujudi ala nabati, da sujada akan nabat. Wa daga cikin naba, minha, daga cikin nabati din, alkhamra, akwai khamra, thaniyatan ay thaniyan, na biyu ko. To shine ya kawo mana cewa ga nan ba nan mun sauka ƙasa, ya ce ya ruwiya fil Bihari, wannan hadisi a rawaito daga cikin Bihar Anwar, juz'i na 85, shafi na 158, da an majalisi Ibn Sheki bi isnadihi an Jabir anna nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama adama maridan fara'ahu yusalli ala wisada, cewa manzo Allah ya je duba mara lafiya ya ga yana sujada akan fulo, fa akhadha, sai manzo Allah ya ɗauke, farama biha, ya kautar da ita, kuma wa akhadha udan, mara lafiyan sai ya ɗauko sanda, ka gani ko, sanda mai dan kauri haka, li yusalli alai, dan ya ninka dora goshi akai. Ud kamar madamin hula ana kiransa da ud, an lura? To shine sai farama bihi, manzo Allah ya kuma karɓa ya mai da shi gefe. Wa qala, sai ya ce masa alal ardi, sujuda ana yi ne akan ƙasa, in istata'ta, in kana da ikon dukawa kai akan ƙasa, wa illa, in kuma ba kafa, fa aumi ima'an, kai ima'i wanda ya amsa sunan ima'i, waje al sujudaka akbar, sai ka mai da ciyar da ka ita ce tafi dukawa, min ruku'ika, sama da ruku'inka. Ɗazu mun yi misali ko? Yanzu ba buƙata sai an ƙara misali insha Allahu. Nan za mu yada zango, in mun tashi dai cikin sharhin muke. To mun zo sati na sama, yau Juma'a ko, za mu tashi batun Ibn Athir ne, a gani ko, sai mu ji a to shikenan tunda mun oke haka ne, ashe shafin da faɗi.
Zuwa satin mai takmila insha Allah. To ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala wa ali Muhammad. Akwai Malam Shu'aibu Shanono ake ce masa, amma mutumin Bici ne wanda Allah ya wa rasuwa. Ina tunanin ko yau ne uku ko jiya? Jiya ne ma aka yi uku ko? To insha Allah ba a makara ba, mu masa addu'a uku a nan yanzu da makaranta masa kulhuwala kafa uku da bismillah, Allah ya kai masa ita a matsayin saukar Qur'ani. Allah ta'ala ya saka masa da ɗawainiya da yawa iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ya sadaukar da rayuwarsa ka kaf gaba ɗaya da yake nam lokacin da ake abin da ya shafi me yake ce masa gwagwarmaya da dumi-duminta, yana fahimtar harka sai ya ajiye aikin gwamnati. Kuma mafi yawa a bayan nan da an yi ire-iren waɗannan abubuwan da daman gaske an lura, saboda yanayin da aka taso a wancan karan ba yawa na farko, kuma in ka fahimci harkar da ɗuminta a sannan ka gani ko kuma abincin maza an ce in ji wai kwaɗo ya samu kunama ko yau, wato sai sun ci da ɗumi-ɗumin da tun da ɗumin suka ci a gani ko. To kuma haka dai kuma ɗawainiya yake. Na san ya zauna ya riƙe Shanono, kuma ya zauna ya riƙe yankin su da Magari, yankin Rogo ɗin nan duk nan dai shi malamin su ne, su Ƙaraye, su Rogo da Magari da wasu 'yan ƙauyuka na nan yankin. Ya yi ɗawainiya wajen karantar da su dai, daga baya kuma ya dawo ya ɗan zauna a Bici ɗin kuma haka. To yanzu dai kuma gashi Allah ta'ala ya karɓi abinsa. To kaga shi alhamdulillahi ya yi iya nasa ko. To Allah ta'ala ya gaskata, kuma Allah ta'ala ya cika masa alƙawarin waɗanda ake dawo da su in ƙa'im ya zo ko. To insha Allah mun karanta kul huwallahu kafa uku da bismillah, Allah ya kai masa ita a matsayin saukar Qur'ani. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yakul lahu kufuwan, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yakul lahu kufuwan, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mun ƙara karanta kul huwallahu da bismillah, Allah ya karɓa mana ita a matsayin saukar Qur'ani, ya kai ta a ruhin nabiyina wa siddiqina wa shuhada'i ko wa ibadillahi salihin. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yakul lahu kufuwan. Mu ƙara karanta kul huwallahu kafa uku da bismillah, Allah ta'ala ya bamu ita a matsayin saukar Qur'ani, ya biya mana buƙatunmu na duniya da lokacin mutuwanmu. Allah ya biya mana buƙatunmu alfarma annabi da iyalansa. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yakul lahu kufuwan. Na'am, haka. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yakul lahu kufuwan. Akwai abin da ya shafi Malam Sani wannan ko, to ido ne yake damun sa. Insha Allah za mu karanta masa alami alam bi anna Allah yara, mu karanta masa 11 ɗaya. Bismillahir rahmanir rahim. Alam bi anna Allah yara, alam bi anna Allah yara, alam bi anna Allah yara. Mu karanta ayatul kursi. Malam Sha'ibu Shanunu, Allah ta'ala ka gwada masa abin da muke yi a yanzu, ka kai masa lada. Kalma annabi da iyalan gidansa, Allah madaukakin sarki ka yafe masa kurakuransa. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام واختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اغفره وارحمه وارحمنا بعده. اللهم اغفره وارحمه وارحمنا بعده. اللهم اغفره وارحمه وارحمنا بعده. اللهم اغسله بالماء والثلج ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس محمد صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم أنت ولي نعمتنا والقادر على طلبتنا تعالى ما حاجاتنا وحاجات من أوصانا بالدعاء. نسألك بك محمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين لما قضيت لنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. To insha Allah su malam Awal sun ce akwai batun ɗaurin aure rana irin ya.